Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mana Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Aiman zai bar garin Katsina domin yarinyar da yake nema bai ganta ba, inda kuma ya zo tasha ya hau motar Bauchi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Gaba ɗaya jikin Intisar ya yi sanyi, haka ta fice da nufin gaya musu kakarsu rasuwa Abdul ɗin. Ko ba komai dai ya sa yi mishi addu'a tunda sun san shi ta dalilinta. Sai dai me, tana zuwa ƙofar ɗakin ta ta tsinkaye muryoyin mutanen gidan kamar suna magana mai muhimmanci. Sai dai jin ya Yusuf ya ambaci sunanta ne ya sa ta ja da baya tana mai kasa kunnuwanta don jin dalilin kiran sunanta a maganarsu. Idanuwa waje ta zaro tana mamaki. Duk yaushe aka waɗannan abubuwan ba ta sani ba. Baba, mama, kaka, siyaya babu wanda bai je gun Imam ba don farin cikinta. Amma Imam ya rufe ido ya wulaƙanta mata su har haka. A hankali ta toshe bakinta, jin kuka na son tona mata asiri daga inda take tsayen. Dama lafiyar Imam kalau, kawai daina son ta yayi akan abin da ba ta da laifi Imam ya yi mata wannan hukuncin. Akan yardar da na yi masa da aminta yasa ya zaɓi ci min mutunci da na iyayena. Hakika yau da a ce bakin wasu ta ji wannan maganar za ta ƙaryata su ne, domin ba ta zaci haka daga Imam ɗin ba. Ko ina Abdul ya samu kuɗin da ya kai ta ƙasar waje haka? Na gode Abdul, na gode. Hakika kai ne aboki kuma masoyi na ƙwarai. Kai ne wanda za a yi kukan rabuwa da shi ba irin su Imam ba. Ni Imam ya wulaƙanta ma iyaye har ya samu damar dukana da zagina duk akan soyayyar da nake mishi. Ashe lafiyar Imam kalau ya dinga dukana da zagina a gaban jama'a. Lalle ya kamata yanda ya sa ni kuka gaban mutane, shi kuma na sa shi dariya mai ciwo. In dai na amsa suna na Rukayya Ibrahim Lawal Intisar, to in yi ramuwar gayya ga Abdulrahim Bello wato Imam. Ɗakinta ta koma da gudu kamar mahaukaciya haka ta dinga fito da duk wani abu da Imam ya taɓa sai mata, tana watsi da su a tsakar gidan. Bakinta ya kasa daina furta kalmar Allah ya isa tsakanina da kai Imam. Sai da ta gama fito da komai, ta kwalayen turaruka da sutura da ya siyo mata duk sai da ta janyo wata loka ta jawo su ta fito da su tsakar gida. Rintsa ido ta yi tana hasko ranar da ya kawo mata alawoyi mai daɗin gaske. Ta karɓa tana murmushi. Girgiza kanta ta yi tana raba kayan gida uku. Tana gama ta ɗauke ta nufi ɗakin Yaya Yusuf ta ajiye ɗaya. Ta kai ɗaya ɗakin Yaya Salman, ta kai guda ɗakin babban yayansu. Har zuwa lokacin mutanen gidan suna ɗakin mama suna shawarar yadda za su ci gaba da tsara ta. Akan Imam hauka ake yi. Hawaye ne ya zubo mata masu zafin gaske ta wuce ɗakinta. Hotunan Imam ta ɗauko ta tsira ma guda ido. A hankali ta goge hawayen fuskar ta sarai ta dubi hoton kamar shi ne take kallo. Ta ce, Imam, daga yau ni Rukayya na yi maka alƙawarin daina son ka, daina ƙaunar ka tun daga yanzu har zuwa ƙarshen numfashina. Imam, ko da numfashina zai ɗauke na daina rayuwa saboda na bar ƙaunar ka, to haƙiƙa na aminta da hakan. Imam, zagayenka ya wuce wannan, shine nawa zagayen, zaka ga yanda ake tsantsar ƙiyayya da rashin mutunci. Ba zan ce ka yaudare ni ba, amma zan ce kai min abin da ya fi yaudara ciwo a zuciya. Wayarta ta ja cikin mintuna kalilan ta gyara sunan Imam daga Prince zuwa Abdulrahim. Inda ta adana hoton ta shiga ta tsira ma hoton ido, hawaye suka zubo mata. Wa ma ya sani ko Imam ne ya aikata mata hakan dan su rabu. WhatsApp ta koma ta sake shiga inbox ɗin Imam ɗin. Wani hoto ta gani wanda bata ma lura da shi ba sanda take karanta munanan kalamansa gare ta sai yanzu. Buɗe hoton ta yi, kaɗan ya hana numfashinta ɗaukewa don tsabar mamaki da tashin hankali. Lallai Imam bai ƙaunar ta haka, bai son ta ko alama. Hotonta ne ya ɗauka ya haɗa da wancan hoton da aka yi, wai yana tambaya daga saman hoton, meye marabar yarinyar nan, meye marabar yarinyar nan dan Allah. Bata taɓa tsammanin ƙiyayyarta ta kai haka ba.
Ta yi tunanin shi ɗin ne na farko da zai bi duk wata hanyar da zai bi kada kowa ya ga hoton. Ashe ba haka ba ne, shi wata dama ce ya samu da zai amfani da ita wajen zubar mata da mutunci. Kenan babu maraba tsakaninsa da wanda ya haɗa hoton farko kenan. Kai ya ma zama dole na rabu da Imam, rabuwa kuwa ta har abada. Ajiye wayar ta yi ta shiga ɗakin kaka, ta ɗauko ledar da Abdul ya kawo mata zuwansa na ƙarshe, ta koma ɗakinta cikin sauri domin ta ji motsin kaka a ban ɗakin. Buɗe ledar ta sai ga kwalin sabuwar waya mai shegen kyau tare da lesu suka kala biyu, sai shadda biyu tare da sarƙa da ɗan kunne, har da sa agogo mai kyau da wani zoben azurfa. Kuka ne ya ƙwace mata tana da ta bata yi mishi godiyar kayan nan ba. Lokacin tana cikin tashin hankalin da Imam ya jefa ta. Ƙamshin turaren Abdul ɗin ta dinga ji a hancinta. Cikin ranta ta fara jera mishi godiya tana gode mishi. Adana kayan ta ta kwashe waɗanda Imam ya yi mata baki ɗaya ta kulle su ta adana da nufin ta ba kaka su idan za ta kauye ta rabar, ita kan ko kalar kayan ta tsana a yanzu. Wanka ta shiga ta fito sai da ita ta saka doguwar riga, ta yi sallah, ta gyara fuskar ta, ta yi kyau sosai. Ta nufi ɗakin kaka da gudu tana rera waƙa. Ta koma asalin Intisar kafin ta fara soyayya da Imam. Kaka ta tada kabbarar sallah kenan ta ga Intisar da gudu tana waƙa ta haye mata gado da uban tsalle. Sai ta sallame sallar tana mai kallon Intisar ɗin cike da mamakin yadda ta ganta cikin fara'a da annashuwa. Ganin yadda kaka ta saki baki tana kallon ta ya sa ta ruga ta rungume ta tana kuka. Tana cewa, "Kaka, kunyar haɗa idanu nake da ku domin ban kyauta ba. Don Allah ku yafe ni ko na samu sauƙin jin lamarin." Da ma kakar hawaye take sosai, take tausayin jikar tata yanda Allah ya jarabce ta da ƙaunar yaron da zai aure ta kwanakin baya take. "Kaka, dan Allah ki ba su baba haƙuri, insha Allah komai ya wuce. Ba zan sake saka kowa a damuwa ba sai farin ciki a cikin gidan nan insha Allah." Sosai kaka ta murna ta gode ma Allah da ya kawo musu ƙarshen wannan bala'i da ya ci ya ki cinyewa a gidan nasu. Ai sai ga kaka sun buɗe shafin surutu ita da Intisar kamar yadda suka saba a shekarun baya. Suna haka ba su san da zuwan yaya Yusuf ba. Sai kaka ce ta kula da shi a tsaye, idanuwan shi cike da hawaye yana kallon su. Intisar ganin kaka ta dubi ƙofar ya sa ita ma ta kalla. Kai tsaye hawayen gidansa ta fara gani, ko shakka ba za ta yi ba. Na ganin su cikin farin ciki ne. Ita kam ina za ta kai kunyar ahalinta. Kaka ce ta dube shi cikin tsokana ta ce, "Isuhu, yau kuma lafiya kake tsaye a kanmu?" Sai a lokacin ya farga ya saurin juya bai san sun ga hawayen ba. Ya ce, "Intisar, ki same ni a ɗakina idan kin gama abin da kike yi." Gobe ya wuce yana goge hawayen idonsa. Jikinta ya sanyi ta dubi kaka fuska ɗauke da alamar karaya. Ta ce, "Ban iya zuwa kaka, ina jin kunyar sosai." Da ƙyar kaka ta lallaɓa ta ta nufi ɗakin yaya Yusuf ɗin. Tambayar ta tarkacen meye ta kawo mishi ɗaki. Cikin shagwaɓe fuska ta ce, "Don Allah ka taimaka. Ka taimaka ka kai mun su yaya Yusuf." Kallonta yake yana jin ina ma a ce ta zauna a haka ta yakice shegen mara mutuncin yaron can ta ci gaba da karatu kowa ya huta. Kallonta ya kauda kai gefe. "Zan siyo miki anjima, amma fa ki sani karatu zaki fara, Intisar, ya fi zaman da kike." Tsalle ta raka ta rungume tana yi murna, ko shakka babu in ta wuce karatu sai ta ƙara tunzura Imam domin ya sha gaya mata bai san mace ta wuce secondary school ba ta yi aure ba. Ganin murnar da take ne sa Yusuf ɗin jin daɗi a ransa, da haka ya fice ya siyo mata kayan. Cikin ikon Allah su ma sauran tana gaya musu suka siyo mata, da haka ta haɗa kan kayan waje guda ta fakaici idon su kaka ta fice da su ta nufi gidan su Imam, zuciyarta wasu hankalinta kwance. Daidai inda Imam ne ta dukanta yana ƙwallo da ita ta tsaya tana hasko ranar, zuciyarta kamar ta fito tsabar jin zafin abin da take haskowa. Ƙanwar Imam ce Yusra za ta wuce ta kula da Intisar ɗin. Cikin sauri ta isa gare ta ta gaida ta. Intisar ɗin ta amsa baya ba fallasa. Ta ce ma Yusra ɗin ko Imam yana nan? Fuska cike da fara'a ta amsa mata da yana ɗakin sa kwance. Ai bata sake cewa komai ba ta bar Yusra a gun tana wani kama kama ta nufi ɗakin Imam ɗin. Yusra ta bi bayan Intisar ɗin da kallo, hawaye suka zubo mata a fili ta ce, "Allah ya jarabce ki da ƙaunar yayana, ni kuma Allah ya jarabce ni da ƙaunar yayanki Yusuf." Ta tsugune a gun tana son ganin da wani yanayi Intisar ɗin za ta fito daga cikin ɗakin Imam ɗin yau kuma.
Yana kwance kansa na kallon fanka da ke wanawa a sama. Ya rasa gane kan Maryam a cikin 'yan kwanakin nan. Tun ranar da ya mata faɗa akan hoton da ta ɗora akan profile ɗinta na WhatsApp ta burkice masa. Sannan madadin ta cire hoton sai ma ta ɗora wanda ya fi wancan muni. Ta ce mishi ai ba da ƙatti take chatting ba, duk ahalinta ne, sai mata ƙawayenta, don haka babu laifi. Tun daga lokacin sai in ya kira ta sai ta ga dama take ɗagawa, shi ma cikin irin muryar ɓacin rai take mishi magana. Intisar ta ƙare mishi kallo ta dubi kusa da kansa, ta jefa kayan da take ɗauke da su tim. A zabure ya tashi zaune suka haɗa ido da ita, tsaye ƙiƙam a gabansa. Ya tattaro duk wani ɓacin rai a saman fuskarsa ya miƙe tsaye zai fara mata rashin mutunci. Ta dage iyakar ƙarfinta ta daka mishi tsawa. Dole ya koma ya zauna mamaki bayyana akan fuskarsa. Ta dube shi rai ɓace ta zubar da yawo. Ta ce, Abdulrahim, ban zo gunka don ina son ka ba a yau. Haka ban zo gunka ba don ina ƙaunar ka a yau. Sai dai na zo gunka ne domin in maida wa kura aniyarta. Abdulrahim, daga yau a yanzu a wannan lokacin ina son ka goge tarihin sanayyar da kai tsakanina da kai. Sannan ina son ka sani ni Ruƙayya na fi ƙarfin na ci gaba da kula saurayin da bai san darajar iyayena ba da tayayyayina. Sannan ina son ka sani duk saurayin da bai iya min uzuri na bar shi har abada kamar yadda na bar cikin mahaifiyata. Wallahi Abdulrahim, ba dan kai ɗin ka yi min kaɗan da karawa ba, da na zuba ƙafar wando guda mun ta gogawa ni da kai a ga waye zai yi nasara. Ka sani a yau na bar jarababbiyar soyayyarka. A yau da na bar jarababbiyar soyayyarka sai na samu kaina cikin farin ciki da walwala. Nake ji na zama cikakkiyar mai 'yancin kanta. Gaskiya na yi matuƙar nadamar ɓata lokacina da na ɓata wa zuciyata rai sanadin soyayya da kai. Waɗancan kayan kuma, ta nuna kayan da ta watsa mishi, tarkacen duk wani abin da ka taɓa tsinana mun ne na maido maka, tun daga katin waya, sutura da sauran kayan makulashe. Daga ƙarshe zan ja maka kunne akan babu ni babu kai. Don haka kada ka yi kuskuren ganina a hanya ka ce za ka tanka min, domin kai ɗin ka wuce sunan asalin mayaudari ma. Ta banka mishi ƙofar ɗakin ta fice abin ranta na suya. Yana suyan me ya hana ta wanka mishi mari ko da guda uku ne. Yusra na ganin Intisar rai ɓace ta wuce ta sai ta zabura ta nufi ɗakin Imam ɗin tana kuka kamar ranta zai fita. Ta riƙe ƙafarsa gam tana cewa, yaya, ka yi mata rai ka taimaka don Allah, kada ta rasa wanda take so. Sai Imam ya sake afka a cikin damuwa da ruɗani. Ya tada ta tsaye yana tambayar ta waye take so ne. Cikin kuka Yusra ta ce, wallahi ban taɓa kamuwa da soyayyar kowa ba face mutum guda. Yaya, ka taimake ni ka haɗa ni da shi kada sansa ya zama ajalina. Zuwa yanzu duk ya zama wani iri, so yake kawai ya ji ko waye wanda take so irin wannan mahaukacin sa. Da ƙarfi take gaya masa sunan wanda ya san ko da ƙasa da sama za su haɗu ba zai yarda ya amince da soyayyar ta ba saboda abin da ke tsakaninsu, wato Yusuf yayan Intisar. Aiman tafiya yake a mota amma tunani duk ya cika mishi rai. Tunda ya shiga motar ya kifa kansa bai sake dagowa ba, tunanin maganganun mai Napep ɗin nan sun zauna mishi daram a ransa akan yarinyar da ya fi tsana a rayuwarsa. Ita ma Afnan cewa ta wai sun dace da juna ko kuma yarinyar kyakkyawa ce. To shi ina ruwan shi da kyanta. Hakika duk da ta kuskure ya gano inda take zai mata ninkin abin da ta yi mishi. Hoton ya tsira ma ido yana son gane kyawun nata, amma shi bai ga komai ba face fuskar abokiyar gabarsa. Ya jima yana tunani da nazarin inda yarinyar ta ga kyau amma bai gani ba, sai ƙara tsanarta da yake ji. Abdul ne ya faɗo mishi a rai idan bai manta ba, har ya manta rabon da ko a waya ya same shi. Duk layukan da ke gare shi ya kira da su amma sun ki shiga. Bai san abin da ke faruwa ba. Gashi Badiya ta shaida masa Abdul na da waya a hannunsa. To akan me ya daina kiransa? Murmushi yayi da ya tuna da bai gaya masa zai shiga duniya neman matsiyaciyar yarinyar nan ba. Ko shakka babu abin da ya sa kenan ya fushi da shi. Ya bari sai ya koma zai nuna masa ɓacin ran nasa. Idan kuwa haka ne babu wanda zai yi domin a bayyane yake shine wanda bai da gaskiya. Ya sani cewa Abdul suna masifar son junansu yanda babu yanda za a yi ɗaya ya manta da ɗaya a cikinsu. Shi dai zai samu ya same shi a wayar ma.
Ya san da ya same shi da tuni ya shirya mishi yanda zai ba shi haƙuri. Haka aka yi ta tafiya cikin motar, kowa na sabgar gabansa, banda wata budurwar yarinya guda da take kallon Aiman. Ko kau da ido ba ta yi. Gabaki ɗaya hankalinta da tunaninta yana kan Aiman ɗin, wanda ga alama bai san ma tana yi ba. Ganin babu wanda ya saka ma cikinsa wani abu tun tasowarsu daga Katsina, ya sa ta ciro robar Swan wata ta miƙa ma ta kusa da ita, ta ce don Allah ta miƙa wa yayanta gashi can kusa da ita. Aiman bai san yadda aka yi ba, sai ji ya ana taɓa shi ta bayansa. Na haka ya kalli wanda ke taɓa shi da alamar tambaya a fuskarsa. Robar ruwan ta miƙa masa tana bayyana masa yanzu ƙanwarsa ta ce a bashi ruwan, ta nuna mishi yarinyar. Bai amshi ruwan ba sai kallon yarinyar da yake yi, domin shi a duniya ya san ƙanwa ɗaya ce gare shi, wato Badiya, kuma tana Kaduna. Girgiza kansa ya yi alamar ya ƙoshi ba zai amsa ba. Matar ta miƙa mata ruwan ta shaida mata ya ce ya ƙoshi. Haka kawai sai ya ji a jikinsa ana kallonsa, da haka ya samu kansa da kallon yarinyar. Ile kuwa ta tsira mishi ido ko kiftawa ba ta yi, sai abin ya bashi mamaki. Mace da shegen kallo kamar mayya haka, kamar kuma namiji. Tsaki ya ja kau da kansa babu alamar fara'a. Ita dai murmushi ta bi shi da shi a fuskarta, domin sai ta ji ya sake burge ta sosai da sosai. Da haka sai ta ɗaga mishi hannu alamar magana. Fuskar ta ɗauke da murmushi. Sake haɗe rai yayi, ga dukkan alamu yarinyar ba ta da kamun kai ko alama. Idan bacin haka meye na wani bashi ruwa kuma ta tsare shi da kallo. Suna haka aka iso Bauchi lafiya, inda kowa ya sauka yana barka da an iso lafiya. Aiman ya ɗauki jakar kayansa da nufin tsaye da mai mashin. Sai jin sallama ya ta bayansa muryar mace. Ko bai tambaya ba ya san yarinyar nan ce ta biyo shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni sai tawo kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu alaikum.